Kaulaki sashe gun Allah.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. وعلى التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ɗan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana falala, ya yi mana ni'ima, ya yi mana alkhairai masu yawa wanda ba su da iyaka. Samuwanmu a cikin waɗannan jama'a ta musulmai masu imani waɗanda suka taru don girmama littafin Allah tabaraka wa ta'ala ya ishe mu alfahari. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan bai ya son bawansa da alkhairi ba zai halarto da shi a cikin irin wannan majalisi ba. Don wannan majalisi babu shakka da malaman da suka shirya shi da almajiransu waɗanda wato dalilin sabkarsu aka haɗu a wannan wuri, da iyaye na yara waɗanda suka kama hannuwan ‘ya'yansu suka kawo su makaranta, da sauran makwabta da sauran malamai na gari da aka gayyato, dukkansu baki ɗaya mun haɗu a wannan wuri ne saboda girmama abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama, shine littafinsa Alƙur'ani, wanda Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi littafi ne mai girma mabuwayi wanda ƙarya ba ta zai kai masa ta gabansa ko ta bayansa. Shi Alƙur'ani yana kallon al'amurra na bayi baki ɗaya, babu ta inda ƙarya za ta suɗaɗo ta zo ta shiga cikinsa, domin sifa ne na Allah tabaraka wa ta'ala, wanda kuma babu waɗanda suke ɗauke da wannan littafi sai waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bayan haka sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Bayan kenan idan mutum ya samu kansa daga masu kula da karanta da 'ya'yan mutane karatun Alƙur'ani, yana daga waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su. Idan mutum ya samu kansa yana daga ma'abuta zuwa makaranta don su karanta Alƙur'ani, ya san yana daga cikin waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Idan mutum ya zamana duk lokacin da za a irin wannan majalisi na girmama Alƙur'ani ana gayyatarsa, kuma Allah yana ba shi ikon ya halarta, shi ma ya san Allah maɗaukin sarki ya zaɓi shi. Allah tabaraka wa ta'ala idan wato ya zaɓi mutum zai sanar da shi girman littafinsa shine Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani fa akwai sura guda ɗaya daga cikinsa, wanda suran nan guda ɗaya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce suran nan guda ɗaya ta rinjaye dukkan littattafai da aka baiwa annaba gaba ɗaya. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa ita wannan sura da a ce an sabkar da ita a cikin Attaura da aka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da mutanensa ba su yi yahudanci ba, da ba su ɓata ba, da za su bi hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. Da wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da irinta a cikin Linjila da aka baiwa Annabi Isa, da mutanensa ba su yi nasaranci ba, da musulunta za su yi, su bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ba za su ɓata ba. Ya ce a cikin wannan Alƙur'ani akwai sura wacce Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya saukar da ita a cikin Zabur da ya baiwa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, da Allah maɗaukin sarki ba zai bar al'ummar Annabi Dawuda su aikata saɓon da suka yi har Allah ya shafe su, waje ala minhum al-qiradata wal khanazira. Allah ba zai bari su aikata saɓo wanda zai sabbaba musu a shafe su a maida wasu birrai daga cikin su, wasu a maida su alade. To wannan littafi namu sura ɗaya fa daga cikinsa ne ya samu wannan, shine Fatihatul Kitabi, aya 7 kawai, wanda kowane yaro daga cikin 'ya'yanmu wato idan aka ce karanta Fatiha, kusan ma babu surar da yara suka fi sani a cikin Alkur'ani kamar Fatiha, wacce kuma idan babu ita sallah ba za ta inganta ba. To wannan sura take da wannan girma wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana kariya mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kariya da ita. To ina sauran surori kuma na Alkur'ani? Qur'ani ya ƙunshi sura wajen 114. To don haka 'Yan uwa, babu lokaci sosai saboda majalisi a cikin irin wannan lokaci na bayan la'asar, kuma a cikin wannan yanayi na wato ɗari da ya fara shigowa, kowa ya san lokaci nan da na yake tafiya. Ba za mu tsawaita ba, sai dai wato muna nuna matuƙar murnanmu da farin cikinmu da wannan bayin Allah waɗanda suka gayyace mu, suka mana kyakkyawan zato, muka halarci wannan wuri. Kuma muna godiya ga dukkan musulmi baki ɗaya waɗanda suka halarci wannan wuri don girmama littafin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya girmama mu kamar yadda muka girmama littafinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu daga waɗanda suke karanta Alƙur'ani gaskiyar karantawa. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu ranar alkiyama. Don haka, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين، وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe gun.